Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana. Fatan mun waye gari lafiya, ya muka ji da ibada. Watan azumin Ramadan wata ne mai matuƙar tasiri, mai matuƙar samun lada yayin da ka yi aikin lada. In ka yi aikin zunubi kuma a linka maka zunubinka, a sake linka maka. Allah ya ba mu ikon aikata aikin alkhairi a cikin wannan wata. Za mu kasance tare da Abba a yau ma. Malam. Malam. Ko in ce ya sayyidi.
A shi ne.
Ai na ga sunna ta zauna.
Eh to ai gemu ne, ai fitowa take. Kowa ma za ka iya ganin shi ma.
Ya gari ya yau?
Lafiya ƙalau, an tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Ya ibada, ya
Abba, ya ƙawayen budurwarka, suna baka gudunmawa a cikin soyayya ko kuma ɗanɗana ma kuɗa suke yi?
Eh to wani
Ka san su ne board of directors.
Eh to ai ka san abin da zaka fara shi ka ce, "Abba, kana da budurwa?"
A'a.
Idan na baka ansa na ce maka eh, sai ka ce to ya ƙawayen. Amma haramun ne. Ka san muna cikin watan Ramadan ne. So dole ake a yin larabci dai haka da sauransu.
Na'am.
A haza haram.
So ma fi mishkila.
But na gane abin da kake so ka dosa. Wato tasirin ƙawaye ko a gurin budurwa ko a gurin wacce kake aure. Well, ka san mu ɗan koma baya baya. Yawanci zaka ji idan aka yarinya ta aure, za ka yana cewa ba ruwanki da ƙawaye.
Tun daga gidansu ma.
Tun daga gida, ba ruwanki da ƙawaye. To amma su wani fannin sai nake duba cewa wani lokacin kamar ana ma ƙawayen na rashin adalci. Saboda tun daga kan shirye-shiryen aure da wasu abubuwa da wasu abubuwa, ƙawayen nan suna nan da su ake yi, su buga nan, su buga nan, su faɗi nan, su faɗi nan. Ankon nan ba amarya fa za ta musu ba, su za su kashe kuɗin su, ba san suna da shi ba su da shi su yi. Amma at the end of the day sai a ce ba ruwanki da ƙawaye. Me yasa?
Abba, idan ka kalli dalilin da yasa ake ma mata katanga da ƙawayensu yayin da za su yi aure, za a ce ba ruwanki da ƙawa, ba ruwanki da kaza, ƙawarki mijinki. Akwai dalilai masu tarin yawa. Akwai ƙawayen matan da suke zama shaiɗanu, akwai kuma waɗanda suke zama abokan zamantakewa. Waɗanda suke zama shaiɗanun su suna baƙin ciki kina gidan mijinki kina samun duk abubuwan da yake da buƙata. Su kuma suna gidajen iyayensu babu mashinshini, babu tsayayye, to samun abin da suke da buƙata ma abu ne mai matuƙar wahala, sai su yi ma ƙawarsu hassada. Wasu kuma ƙoƙari suke yi su shiga gidan wannan ƙawar yayin da ƙawa take jin daɗinta a gidan miji, to bari na ta baki pressure har ki ce bari ma ki fita kawai, ni kuma sai na shigo. Akwai ƙawayen matan ba suke mu'amala da mazajen ƙawayensu a waje ba tare da su waɗannan matan sun sani ba. Akwai kuma wadda za ga tana da auren, tana samun duk abin da take so a gidan mijin, amma kuma tana hangen ƙawarta tana yin wata rayuwa a waje. Sai ta fara kwaikwayon ta, ta zama mata influencer. Duk abin da ta ita ma ta ce za ta yi. In mijin ke fita, ke ma ki wanke kafa ki kama hanya ki bi ta a je yawo itiri da kaza kaza. Wajajen dai yan gayin nan da kuke dan abin nan, ka gane? So makamancin irin wannan guraren, to ƙawaye suna tasiri sosai. Kuma za ka ƙawar mutuniyar kirki ce, sai ƙawarta tana ƙoƙari ta zama ita ma mutuniyar kirki a gida da kula da miji, kula da yara da makamantansu. So, akwai dai positive, akwai negative ƙwarai da gaske.
So akwai Akwai wannan karin maganan na Turawa suka ce, "Show me your friends
I will tell you who you are." So abin yana nan da yawa gaskiya.
So tarihi nake ga kaman cewa idan ka ga mutum ana tsoron ƙawayen shi ko abokanan shi, shi ɗin daga karan kanshi ne. Yawanci mutumin kirki za ga abokanan shi na ƙwarai ne, majority ɗinsu. Duk da an ce wani lokacin ka ɗan samu 'yan kwatamarwa biyu wai suna da rana, astagfirullah. Sai ka samu 'yan banza guda biyu suna da rana. But dai za ka ga in mutum na kirki ne, mostly za ga abokanan shi na kirki ne. Idan ƙawa ta kirki ce, sai kullum ƙawayen nan nata za ka ga su duka na kirki ne.
So kuma kaga wannan ma wata mabuɗi ne da ya kamata mazajen da za su yi aure a bayan sallah su iya lura da cewa ya ƙawar budurwarka take.
Ƙwarai da gaske.
Idan mutanen kirki ne sai ka ci gaba da tafiya, idan mutanen banza ne sai ka step back, sai ka kalli wani waje kuma za ka mai da hankalinka.
Ƙwarai.
Amma to yanzu ka amsa mu tambayar, ƙawayenta na kirki ne?
Kan mu je wannan fannin tukuna. Mu dai tsaya dai akan maudu'in kuma gaskiya ba.
Ai Abba, maudu'in ya kamata a ce mu iya la'akari da mu a karan kanmu a wani irin cycle
Tasirin ƙawayen nan. Eh to tunda kana son haka ne, kai ya ƙawayen matanka suke?
A'a. A'a, ni ƙawayen Ngozi mutanen kirki ne, ba na tsammanin akwai wata ta banza.
Sunan matan shi Ngozi, masu kallo.
Mutanen kirki ne kuma ina matuƙar jinjina musu a koyaushe saboda suna Ba ta courage na ci gaba da zamantakewa da kyautatawa da wasu abu, ita ma tana ba su.
Akwai magana da kai ɗazu ka ce za ka ga yawanci ƙawaye, ƙawayen mata ko kuma ƙawayen budurwa sukan zagayo ta baya kuma a matsayinka na mijin ƙawarsu ko saurayin ƙawarsu, su zagayo ta baya kuma suna ƙoƙarin mu'amala da kai. Sai nake ganin cewa wannan yana da nasaba da karin maganar da Hausawa suka yi na cewa sai bango ya tsage kadangare yake samun daman tura kanshi.
kadangare yake samun
Idan har kai baka ba su wannan fuskan ba, ba za su samu damar da za su yi wannan abu ba.
fuskan ba, Su ka
So kaga ta wannan cewa kai a matsayinka na namiji laifin ya fi ta'allaka a kanka. Saboda magana na gaskiya shine cewa kowa na son abu mai kyau, kowa na son, misali kana da kyau, kana da kuɗi da sauransu, ƙawa kuma ta san cewa kana da damar da zaka iya auren mata huɗu, za ta ce ita ma fa bari ta gwada sa'anta ne ba. Ka gane abun?
Idan Allah ya rabanta ta shigo.
Yawwa. So amma kai a matsayinka na namiji, tunda ai tunanin ba ɗaya ba, to kai a wannan lokacin ne zaka iya playing a very very major role na ganin ka daƙile ke ki tsaya, wannan da ke gani kawai ki ce, saboda haka ku tsaya a hana haka, bai kamata a ce na zagaya ta bayan ta kuma na ce misali ke na zo ina alaka da ke ko wani abu ba. So tari wannan laifin ni dai a gani na bai kamata a ce ya karkata kan matan ba, akan shi namiji ne da ya buɗe wannan.
Din da shi ne mai ɗaukowa ya kawo, so daga wajensa ne. So kaga Abba, gaskiya wannan na yadda da kai, laifin mazajen ne, su suke ba da fuska sai abin ma ya zo har haka ya faru, kuma sai ga ya kasance ita wadda take bibiyan ka sanadiyarta sai ka kori mata cikin gidan, ita ta shigo idan ta zama shaidaniyar gaske.
Shaiɗaniya, ƙwarai.
Sai dai kawai fatan Allah ya kiyaye.
Watan da muna watan azumin Ramadan ne.
Yes.
A'udhu billahi minash
Mina shirin. Masu kallo, bari mu dan kauce kaɗan mu bar ku tare da Hajiya Aisha Lawal a cikin shirin nan nata na zamantakewa.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zamantakewa, da fatan kun tashi lafiya a duk yadda kuke. Aisha Lawal Umar sunana, kuma ni ne zan kasance tare da ku da kuma Malam kan batu na zamantakewa, musamman Hauwa Usman El Marzuk, inda za mu yi duba akan batu na zamantakewa, musamman taɓarɓarewar tarbiyya kamar yadda muka fara, yawan shaye-shaye da kuma dai zaman banza da abubuwan da suke kawo koma baya musamman ga matasa a arewacin Najeriya da ma ba Najeriya baki ɗaya. A daidai wannan lokaci insha Allahu zan sada ku da baƙin nawa domin ku ji irin gudunmawa da za su bayar akan wannan maudu'in. Amma kafin nan, da fatan an fara hidindimun azumi lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa kuma a yi da mu, Allah ya sa mana daga cikin bayin da za a yanta na cikin wannan wata mai albarka. Hajiya, barka da shigowa.
Barkan mu juna madam.
Gida.
Ya iyalai?
Lafiya.
Na madam?
Lafiya warahmatullah. Lafiya, muna ta ba su haƙuri.
Ya iyalai?
Lafiya.
Na madam?
Lafiya, suna lafiya, muna ta ba su haƙuri.
Yanzu sai da ba da haƙuri.
Sai da ba da haƙuri.
Wallahi sai da ba da haƙuri, rayuwar kullum
Sai addu'a.
Ƙara matsi take.
Ƙara matsi take, abubuwan sake bijirowa suke yi, a ita ce tarbiyya, a ce yawan sace-sace a can, a ce yawan sata da dai ba waɗannan masifin da
Haka.
Shaye-shaye duka.
suke fitowa na kafofin sadarwa da muka tattauna wancan makon, duk ina ga talauci yana taka muhimmiyar rawa a cikinsu
Ƙwarai. Ƙwarai.
Talauci, rashin samar da ayyukan yi, rashin amfani da dokoki.
duka.
Yawwa. Da kuma rashin hukunta waɗanda suka yi aikata laifi.
Wayanda suka shine rashin amfani da dokokin.
Ok, shine.
Rashin amfani, ai muna da doka, but amfani, implementing doka shine damuwa, kuma rashin yin hakan shi yake ƙara haddasar da ta'addanci a ƙasa da rashin tarbiyya da duk wani capital offense, in ji lauyoyi.
Implementing ɗinta.
Malam, gaskiya kana yawan amfani da capital offense ko dai kayan aikin lauya.
Eh, ai kin san kalma ce ta no, kalma ce ta lauyoyi. Eh, mu ai kin san manazarta ne kawai akan halayyar ɗan adam. Eh, so nan muke ƙware, kuma mun san cewa duk shi ɗan adam in matsatsi yayi matsatsi yana nema ma kanshi mafita.
Komi zai iya yi.
Mafita.
So wannan abun rashin samar da ayyukan yi a ƙasa da rashin aiki yin ma hukunci, wasu kuma ba dokan ba su ma ne. Wasu ake ma hukunci, wasu kuma ba dokan ba su ma san, ƙila ma su ne masu yin doka amma ba su san ma me ake yi da dokan ba. So wannan da kuma yayata hukunci.
Da kuma yayata hukuncin da aka yi. Sadda aka yi laifin duka gari ya ji, sanda za a yanke hukuncin babu wanda ya sani.
Babu wanda zai sani.
To shi yake ƙara sawa ki ga mutane kamar ba a komai sai mutane su shiga su riƙa yi.
Shi yake ƙara sanin cewa su shiga su riƙa yi gaskiya.
Amma ana koman kuwa?
Na'am?
Ana koman kuwa?
Mm-mm. Ba za mu ce wannan ba, amma dai na san cewa mafi yawanci ba a yi.
Gaskiya.
Don da ana yin da an gani. Sannan ƙila mai laifi a kama mai laifi, ƙila kamar yadda zan ce akwai Shi mai laifin an kama 'yan uwan laifinsa. Wataƙila kamin a kai gare shi, shi an yi bidiyotin wannan mai laifin. Saboda haka shi ba wawa ba ne, shi ba gaɓo ba ne. Ya ga an kama ɗan uwan shi an yi bidiyo an yayata, shi ma zai ɗauki wani direction ɗin.
Ok, ba zai yi sake wannan.
A'a, ba zai sake. Misali, I don't know.
Kama ana ba da hanyoyi ne ma na yin sosai.
Yawwa, na yin. Eh.
Ni shi ga yanda yayi har za a faɗi fa ga yanda mutum yayi, ga yanda yayi, kai kuma sai ka
Bayan ga yanda wato
A'a, ana barin sirri kin ga da yanda
avoid wannan hanyar.
Ana faɗin sirri kamin a yi concluding bincike.
hukuman suka kama da yanda aka yi ko ya su ake yi.
Eh.
Saboda in jami'an tsaro ya fito ya faɗi ga yanda muka ga yanda muka yi, wani dabaran yanda za a kewaye wannan zai yi.
Zai yi.
An kama mai laifi, an kama shi kawai a tsaya a nan.
A tsaya a nan.
Amma yanda aka bi dabaran da aka bi wannan ba kwa faɗa. Kuma yanda ya bi laifin shi ma ba kwa faɗa.
Ba kuwa faɗa.
An tabbatar da wannan laifin a wani kotu yanda wane ne to a bar shi a wannan.
Sannan a bari a kai ƙarshen binciken.
Kar a yi.
Eh, sai an kai ma ƙarshen binciken ya kamata ma a ɗauke shi bidiyon. Saboda in ba a kai ƙarshen binciken ba, ƙarshen ta ba shi kaɗai ba, akwai wanda za a samu wanda suke da alaƙa da laifin.
Ko kuma ƙila ma ba shi ne ya yi ba, take ya yi, bincike ne zai fi da waye mai laifi, waye da ba laifi.
Zai fidda waye.
To an fitar da shi daga baya da tun farko kin ga ba za a iya wanke shi ba. To saboda haka sai an tabbatar da bincike a ce ya yi laifi kaza, an kama shi da hukunci kaza. Amma yanda ya bi ya yi da yanda aka ba aka kama shi ba a faɗa, wannan sirri ne. Saboda kada wani ya koyi dabaran yanda zai wannan yi ma su wannan wayo, sai kinga sai sun koma sun sake neman dabarun kama sabon wayan da ya fito.
Kamar wanda ya yi research ne misali akan shaye-shaye, ai kin ga akwai hanyoyi da ake bi da yawa na shaye-shaye.
Yauwa.
So in ka zo ɗan jarida yana tambayan ka matsalolin shaye-shaye, akwai abubuwan da za ka zagayewa. Domin in ka fito da komi, shi wani yana nan dama yana neman hanyar da za ka faɗa kenan ya bi.
Wallahi haka ne malam. Akwai wani
So
Ƙwarai ƙwarai.
shiri da muka yi a nan.
na'am.
Wata ta faɗi wani littafin Hausa wai an yi batsa a ciki da yawa.
Eh, eh,
Ta ce a daina amfani da wannan.
eh,
To wallahi mai wanda suka wallafa littafin nan suka ce a satin yanda suka samu aka saye littattafan.
eh.
Eh,
So
To zai tabbatar miki garin gyara
to kin ga garin gyara an yi ɓarna.
eh, garin
An yi
na
gyara.
ɓarna.
So akwai
bala'in jin haushin wannan abin da ya faru.
Ƙwarai ƙwarai, ba a faɗa gaskiya.
abubuwan da kake zagayewa. Duk abun da kake yi, in abun da ya shafi abun da al'umma ne ba su karɓa ba. So in ka zo 'yan jaridu na hira da kai a kan shi, to ka bi hanyoyin da za ka zagaye wasu abubuwan. Don ka fito da wasu kaman ka ba wani satan amsa ne. Shi kuma a lokacin zai ka tallata abun.
Kamar ka tallata abun ba?
Shi kuma a lokacin.
Malam, akwai wata rana da muka taɓa magana akan matar Bahaushe.
Na'am.
Wai ta fi kowace mace jin daɗi ko?
Na'am.
Har yanzu a wannan gwadaban ake?
Gaskiya ne.
A'a. Anya ba a sauka ba.
Gaskiya ne. A'a, ba a sauka ba.
A na yarda, na yarda gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda a tsarin aure na Bahaushe na kaɗai za a ce miki a ci da ke, a sha da ke, da sutura, da wurin zama, da waye da waye, da wada, da kuɗin kitso, da kuɗin kashewa, da kuɗin wane ne, gaskiya nan kaɗai za ki samu.
Ai wata ai wataƙila.
Wanda is documented, kowa ya sani, haƙƙi ne kuma.
Ai wataƙila.
Wanda in ɗaya daga ciki ba a yi ba, wannan bai cika sharuɗan aure ba.
Sharuɗan ba.
Gaskiya a nan ne komai an rubuta shi A to Z.
Ai wataƙila abin da ya sa matan Hausawan mu suke ganin kaman ba hakan ba ne, ba sa shiga tsallakawa.
Tsallakawa.
Abu na biyu, shi kin san abin da yake taimako yake favoring su matan Hausawa addini.
Oh, eh, gaskiya mu addinin mu mai daɗi ne, ya ba wa mace dukkanin damar da zai bata.
Eh, addini ne yake taimako, yake yauwa yake ba ya damar da zai bata.
Amma inda ake samun matsalan shine, kin san mazajen mu suna da damar ƙara ƙarin aure. Matan mu muke cutan kanmu.
A ƙarin auren?
Yanzu in matsala ta taso a gida, sai ku haɗa kai ku ce to wuri kaza fa akwai matsala, ya kamata a ja hankalin mai gida ya sani. Sai kun zo kun zauna, ke kin gama faɗa, sai wani ce ai dama yauwa, to ya za a yi gobe in wata abin ya ku zo ku ƙara gaya masa.
Eh.
Ya ce miki zai hau namiji eh cikin ba, to ya za a yi gobe in wata abin ya ku zo ku ƙara gaya masa.
Ta yashi ta eh.
Shi kuma akan wannan zai hau namiji ya so ki kamba mashi ko ba daidai ba ko wani abu. To a nan ake samun kuskure. Da za su bi abin da aka ce a biya da haƙoƙi, babu ƴar gata ala kamar matar Bahaushe. Tunda komai naki a kawo maki ce mai ke miki ba, wallahi za a koma a saki. Duk ƙwarai ƙwarai.
Za a koma kuma yanzu? A yanzu mu yi maganar reality, Hajiya.
Wallahi reality akwai wanda zaki ce kai gaskiya wannan ba irin shi ba ne, ai mai kaza da kaza ne, a haba ko to a je a ganin akwai wancan a ɗauko, wallahi akwai.
Eh wallahi.
Kin gane? To kawai dai matsalar mu yanzu ka saki yarinya an sake baka wani auren.
To gatan ne yayi yawa kenan?
Not wai gatan ne yayi yawa, saboda kawai in ke baki accept abin da na kawo ba, wata za ta gwada ai duniya ce ko wani abu, to ba za a taɓa gyarawa ba.
Wata tana nan.
In wani a ku matan shi, to a haka ne shi zai sani sai ya gyara.
Eh, na gane.
To inda ake to haka zai kenan kana ma laifin kai baka san, to a haka ne shi zai sani sai ya gyara.
Ku duka ma Eh, na gane.
To inda ake samun kuskure kenan, kana ma laifin kai baka san kana, saboda me, wata ta san kana yi din bata ba da goyon baya ba, ko kuma ita tana da 'ya'ya biyar, ita wannan ɗa ɗaya ko biyu, abin da za ta buƙata ya fi naki, amma sai ki ce ai yana isa ki ai biyu gare ki.
Saboda kawai irin dai abunmu na mata, eh.
Kawai iya abun mata, eh, to shine aikin da ake samu akasi.
Amma in za su tsaya kan dokoki, abin da aka shar'anta, gaskiya ba mace 'yar gata kamar matan Bahaushe gaskiya.
Malam, kana ta so ka ce wani.
A'a, no, a'a, ai ina so, ai kin san tsohon hira ce muka yi da ke a wannan zaure.
Eh, ta shekara 5 ko 6.
Yauwa. So shi yasa nake so.
Tambaya na ansa ba ma shiga ciki ba, tambayan wata na turo ta ce tashi ni dai abin matar Bahaushen na tana jin daɗi, anya ku haka ne?
Na'am. Eh, eh.
To na so in bar ta sai ƙarshen shiri.
Haka ne.
To amma sai na ga bari in bujuro da ita ba.
Eh, no. Eh, haka ne, matar Bahaushe tana jin daɗi, kuma kamar yadda na faɗa yana nan akan bakana, in kuma akwai wata mai ja da hakan sai ta zo a ba mu fili ni da ita mu fafata. In kawo mata hujjoji, eh, ai sai in kawo hujjoji, ai kin san duniya ilimi ne.
Ita dai wannan tambaya ta turo. Eh.
Ƙarshen ta ta hango abin da ni ban hango ba.
Eh.
Amma iya bincike na ni da yadda na sani da yadda nake leƙe-leƙe wasu wuraren, misali wasu jihohin, da yadda na san mu'amalar wasu, su gaskiyar magana matar Bahaushe ta gode ma Allah.
Malam, yanzu fa matar Bahaushe kamar riga ce.
To ai matsalar kenan
Shine
Za a saka a cire.
a tsaye a ciki
babbar matsalar
Yawwa,
ne, to inda aka samu
Bahaushe.
shi ne aka samu.
kuskuren kenan.
Ai shine nake gaya maki shine, eh, shine ai shine akasin Bahaushen saurin sakin.
Su kuma sauran da muke kallon su, su kuma aka yin kamun a yi wannan hidindimun da za a.
Amma in ba don wannan matsala ba, Bahaushe mutum ne da ya kamata a aura mana. Amma matsalan shi saurin saki.
Eh. Kuma saurin sakin ya taso
So kuma saurin sakin yana da alaƙa da shi ma addinin ne ba da dama, amma sai aka fahimce shi a gurgunce,
Malam, bari mu
a baibai.
a hagungunce, a baibai.
je hutun rabin lokaci, lokacin namu ya hararo mu.
To masha Allah.
Masu kallo, ba mu ma fara shirin ba, yanzu muka soma, lokacin ya harare mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Kada ku je ko ina, insha Allah idan muka dawo za mu ɗora. Kada ku manta akwai amsoshin ku ko masu kallo da kuke turo mana, za mu ansa a ƙarshen shirin, amma kamun nan bari mu je hutun rabin lokaci a karo na farko. Masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da ni. Kada ku manta ina tare da Malam Suleiman Lawal Mada da kuma Hajiya Hauwa Usman El Marzouk inda muke tattaunawa. Yanzu muka fara shirin ma mun je hutu a karo na farko, mun fara tattaunawa akan wacce ta turo min sako ta ce shin an tashi da gaske har yanzu masu mazan Hausawa, ko kuma in ce matan Hausawa, su suka kowace mace gata a duniya. Ku biyo mu don jin yadda hira za ta kasance, wataƙila mu shiga cikin shirin, wataƙila kuma mu amsa dukkanin tambayoyin da masu kallo ku kuka turo mana a kafofin sadarwa, musamman a Instagram. Hajiya, barkanmu da dawowa. Malam.
Hajiya Aisha.
Eh, zan so mu shiga cikin shirin amma na ga ka ɗan ɗauko a ansar ka shigo da wasu, kun shigo da dukan ku wasu abubuwa da su ma suke da matuƙar fa'ida a haska su a fitarwa al'umma su.
Na'am. Na'am.
Duk da kun ce har yanzu wannan da gaske ne.
Mm, da gaske ne.
Matar Bahaushe ita tafi kowace mace ko jin daɗi a Najeriya za a ce ko a Najeriya.
Na'am. Jin daɗi. Eh, a Najeriya. Mm.
To amma sai na muka tambaya na ce wannan dai matan Bahaushen da macen ta zama kamar jumper, in ka ga dama za ka sa ka cire.
Wato kamar yadda na faɗa daga farko, abubuwan yadda suke shine daidai lokacin da ya ba shi addini yake ba matan, musamman matan arewa, dama ko kuma gata.
Mm.
So at the same time kuma akwai inda shi kuma addini yake ba mazaje wasu dama, sai dai ba su fahimci damar yadda take ba, ko kuma ba a bi tsari damar da shi musuluncin ya zo da ita.
Mm. Mm.
Misali wajen sakin aure. Ai kamar yadda na faɗa miki, ƙila wasu ƙalubale da matan arewa suke fuskanta a yanzu rashin ba su saba da su ba ne a baya.
Mm.
So yanzu abun ya cin masu saboda wasu ƙila wasu dalilan, ko saboda sha'anin canjin rayuwa ko makamantan haka, ko kuma intervention na Western civilization.
In na tambaye ka me waɗannan ƙalubalen da matan Arewa suke fuskanta?
Eh to ni a ƙalubalen bai fi ƙila ki ga rashin ciyarwa ba, rashin shayarwa, ko rashin mu'amalantar macen yadda ya kamata, ko rashin mai da ita macen, ma'ana ka ɗauki cewa tana da daraja da ƙima da martaba da muhimmanci a wurinka kamar yadda kai kake da shi a wurinka, domin jinsin guda biyu ba wani da yake iya rayuwa sai da ɗaya.
Mm.
Kamar ginshiƙi ne, dole sai ɗaya ya raɓi ɗaya.
Gogi wani dole.
Yawa yawa. So wannan zamantakewar tunda haka Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya haka ya tsara ta, dole haka ya kamata mu bi ta.
Mm.
To sai mu ɗebi hanyoyi ko mu bi hanyoyin da za abun za mu za mu abun zai tabbata a haka. Ma'ana magana mai kyau ko da baka da shi ga iyalinka sadaka ne, ko ga kowa ma sadaka ne.
Gaskiya ne.
Kin gane ko baka da shin amma ka yi magana mai kyau yanda za a fahimce ka. Sannan kamar yadda na faɗa, kin san mata abu kaɗan yake tafiya da su.
Mm.
Irin kalamai masu kyau ɗin nan, irin na I love you, tauraruwar suna, kibiya ta waye waye, zuciyar suna waye, irin waɗannan abubuwan yanzu sai ka tafi da imanin mace.
Mm.
So wani kuma girman kai Da izza da isa da ganin cewa a'a, ai an ce kai ne shugabanta, ai akwai inda zaka zama abokin matarka, akwai inda zaka zama baban matarka,
Wallahi haka ne. Sosai.
Ƙwarai.
akwai inda zaka zama ƙanin matarka.
Ƙwarai.
So duk sai ka mu'amalanci mata ta irin waɗannan sigogin, sannan sai a zauna lafiya ko da baka da shi ɗin.
Ƙwarai. Ƙwarai.
So mata wasu irin jinsi ne masu daraja, masu kima, masu mutunci da martaba. So abin da ya kamata mu ɗauka kenan mu saka a ranmu.
Hajiya?
Na'am, ƙwarai.
So in kika ɗauki tarihi baya, sai ki ga cewa ai ba ma wani dogon addini ko kuma sorry, dogon karatu da bincike bincike yake da shi a da.
Ake da shi ba.
So amma me yasa zamantakewar ta baya take da daɗi, iyayenmu da kakanninmu? Saboda mutunta juna, ba a sa ƙarya ba, babu ƙarya, haka aka zo, yadda aka zo, yadda kake haka zaka gabatar da
Ƙwarai.
Zuwa.
kanka a wurin mace. Baka ɗauki babu bautar kuɗi. Yanzu nan kuma mace tana bautar kuɗi ne, namiji yana bautar kuɗi. Za ka aure ni don kuɗinka ne, zan aure ka don kuɗinka ne. So abubuwan duk sai suka bi suka lalace.
Suka lalace. Allah ya gyara mana.
Amin.
Hajiya, wannan companionship ɗin da ake faɗa, ban san ya zan dunkule shi da wannan ba.
Amin, amin. Eh.
Kin gane, kamar mace ta zama tana da ruwa da tsaki, namiji ya zama yana da ruwa da tsaki a kan karan kanki, a zama kamar an cuɗi juna, an gogi juna.
Ana eh eh.
Shin kina ga yana ɗaya daga cikin abin da yake sa auren yanzu yake gundura, ki ga matan Bahaushen tana ga kamar ai anya wannan eh an kasa mata, akwai wannan buɗe abu kamar yadda malam ya ce yadda ya kamata, a'a akwai babu, a'a tare muke, tare za mu tsira, tare za mu kai ga gaci, in mun samu ni da ke ne, in mun rasa ni da ke ne, ai har yanzu ke ce tauraruwa ta, ai har yanzu in na samu ma fa kada ki manta ke ce, in ban samu ba ma.
An kasa mata, eh. Ƙwarai, ƙwarai. Tare ne, ƙwarai.
Kina ga har yanzu ana samun wannan haɗa kan da daidaito tsakanin ma'aurata?
To abin da nake so a gane, ko a Ƙur'ani nake ga, in ban kuskure ba, an ambaci namiji sau 88, haka aka ambaci mace daidai wa daida.
Duk inda aka kira ta an kira shi.
A'a, ba wai duk inda ba, ya maybe a wani wuri an faɗa nan, amma da aka ƙirgo gabaki ɗaya za ta ga daidai wa daida. Kamar yadda aka ambaci shaiɗan da wannan da wannan, duk su ma daidai za ta ga lambobin. To Allah ya riga ya yi mata da maza wanda ba za ku iya wannan ɗin juna ba. Dole duk inda ka je, in ka saki wannan ma wata za ka auro.
Sosai.
In kin bar ma wannan ma wani namijin za ki aura. To abin da nake so mutane su gane shine 'ya'yan da za ku haifa maza, idan kuna da wayo ku taya ta, saboda inda abin da ba ku gane ba shine ita mace ita da 'ya'yanta abu ɗaya ne. Kai ne kake fita daban.
Sosai.
Saboda in ba shi lafiya ita za ta goya shi, ta kai shi asibiti, ta share masa, ta sa shi a gaba, ta mishi wane ne, ya fi shakuwa. Ko wurin haihuwa akwai hormone da ake secreting wanda shi ke ƙara shakuwa tsakanin uwa da uba. In baka sa ka tausaya musu ba, suka shiga jikinka suka gane, sai sun girma za ka sun fifita mahaifiyarsu. Yanzu wani case da ake gaya min ba fa kwana 4 ba sai da 'ya'yanta suka kafu, yanzu sun rabu da mai gidan, duka sun koma wurin shi, wurinta. Kai nan sai kishiyoyi za su ɗauko 'ya'yansu da matan su kawo gidanka ne wurin kishiyoyi, ina za su kai su? Wurin mahaifiyarsu. Komai wurin mahaifiyarsu. To yanzu case da ake kenan shi sun zubar da shi sun wannan saboda ba su tuna ka kana yaro ba, ka musu an yi kuka da kai, an tashi an faɗi, baka yaron ka bai tuna ka ce masa ya jiki ba, ka kai shi asibiti, ka masa wannan, babu wannan shakuwar ta jiki. Saboda namiji abin da ke so ka gane shine yau kake magidanci amma gobe ka koma majinyaci. Da kai ne a sama suke bi, amma yanzu ka dawo ƙasa. Ita da 'ya'yanta in 'ya'ya biyar gare ta, ita in kika haɗa su su shida, kai kuma fa kai kai kaɗai. So kana buƙatar ta turuha ka samu 'ya'yan su wannan yauwa.
Kai penetrating.
To tun suna yara ya kamata a ce kana ciki. Komai ana yi da kai yau, wasu san ciwon ka, san waye ɗinka, haka za su maka in sun girma.
A dama.
Kin fahimta? To abin da har yanzu maza ba su gane ba kenan. Ba za ka yi babu macen ba.
Kuma ba wai fa wai Hajiya, ba wai ciyarwa da shayarwa kaɗai ka kawo ka tafi hidimominka, ba za ka ba shi ba ne.
Eh. Ai ba shi ba ne.
So da dama mun ga kwatance examples yawwa.
Ba shi ba ne, a'a, mu'amala wanda za ka mata magana, nawa za ki gidan talakawa sun fi zaman lafiya fiye da masu kuɗi. Nawa za ki gidan masu kuɗi ki ga dukkan shi matan suna fama da hawan ina zuwa, excuse me, sorry, suna fama da hawan jini dukkan su, kai ne kaɗai na gari?
Wato abin da na fahimta nan. Okay.
Gaskiya.
Wannan hawan jini, wannan hawan jini, wannan hawan jini, kin gane? To saboda kai ne mai gida, kai ne shugaba, kai za ka yi shimfiɗin da ya kamata. To kuma yau ne kana magidanci, a nan za ka haɗe kansu su shaƙu da kai da iyalin da komai, sai da ka koma majinyaci daga ina kan shekara 50, ai ka koma rayuwar tashin hankali.
Gaskiya kana buƙata.
In baka da hawan jini ko ciwon siga ko wani ciwon kafa da ake fama da wannan rheumatism da wane ne, idanuwa sun taɓu ko wane ne, ƴaƴan da ka watsar da su ne yanzu a shekara 30, su ne a shekara 40 da wani abu sun fara kawo ƙarfi, ta yaya za su taimake ka? Kin fahimta? To abin da maza ba sa ganewa kenan. In yau abin juya rayuwar juya take yi, kana shekara 50 ɗanka na shekara 30 misali, ka kai 60 ƙasa kake yi in Allah
Juyawa take yi. Ko ba da financial kuɗi ba, for them to be there for you.
ba a'a, physicality za ka zo yaron ka ya ji ya gani shine muhimmancin abin.
Gaskiya ne.
Sannan ka kai su ɗanka ya ga sanda kake zuwa da shi wurin sana'a, kana koya masa ya koya daga gare ka, wane ne. In yara suna ayyukan da kuke yi suka san ciwon abin a hannunsu, za su riƙa tuna sadda baba yake yi, za su tausaya maka.
Yake kaza, wallahi haka ne.
Ke ma sadda kamar yanzu ke kin fa appreciate mahaifiyarki, in kika rungumi ƴarki kika tuna mama ki mata miki haka.
Sai ashe ni ma.
Ba ke lafiya kin fi tuna wannan. To su ma idan ba su yi wannan ba, babu yanzu zaka ci su ji kanka.
Hajiya, na ji daɗin wannan bari mu je malam, muka da hutu sai ka ɗora mana da naka sharhin.
Oh, to, to.
Masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci ba don mun so ba, sai lokacin ya harare mu. Da fatan iyayen mu maza kuna jin mu kuma kuna jin wannan tattaunawa da muke, kuma za ku ɗauki dukkanin shawarwarin da suke zuwa ga akwatunan talabijin ɗin ku kyauta ba tare da ku biya ko sisi ba. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo insha Allah shirin zai ɗora, a dakace. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Ka da yanzu kika riska kuka riska, muna tsaka da tattaunawa tare da Malam Suleiman Lawal Mada da kuma Hajiya Hauwa El Marzuk, inda muke ba da shawarwari, ko in ce suke ba da shawarwari baki ɗaya domin ganin an gudu tare an tsira a tare, musamman akan batutuwan da suka shafi aure da kuma taimakekeniya da dai sauransu. Har yanzu ba mu shiga maudu'in mu ba masu kallo, wataƙila za mana afuwa, aza wannan tambaya ne ta kawo mu ga wannan gaba. Bari in sada ku da su a karo na ƙarshe domin jin yanda shirin zai kake. Malam.
Malama Aisha, wato abin da nake son faɗa, kamar yadda ita Hajiya ta yi bayanai, hakan abun yake. Akwai level ɗin da namiji in ya kai ya zama majinyaci, gaskiya ne. So amma abin da nake son ƙara nan shine, kin san na taɓa wani program a wannan zaure mai albarka cewa duk lokacin da babban kuskuren da muke rashin updating love, ma'ana soyayya.
Gaskiya ne, ba update.
Ba ma updating.
Yanzu kan ba update.
Babu update.
Yanzu kan gaskiya ba update.
Shi love wani abu ne mai kamar research. Wa'anda su suka san research sun san hakan. Misali, research da aka yi shekara 2 ko shekara 3, in ka ɗauko literature review nashi, za ka yi review literature ɗin.
Me kenan?
Me review ɗin? Ai ba wani abu ne da aka yi baya wanda za ka ƙara za ka ƙara review ya zo daidai da zamani.
Kai reviewing.
So abin da muka kasa kenan mazaje. Har da su ɓangaren matan, duk da su a nan wurin na fi jefa laifin a wurin maza. Gaskiyar batu. Don kamar yadda na faɗa, mace wata irin mace ce da wata irin halitta ce da take buƙatar wasu maganganu kaɗan, yauwa, sai ta ranƙwaya.
Tana da rauni kamar yadda aka sani.
So in kika ɗauki wannan misali, duk maganganun da kake iya gaya ma matarka kamin ka yi aure a wannan zamani na soyayya da waye, idan aka yi auren tafiya suke.
In aka yi aure tafiya suke.
Da za ka daure ko a sati ne ka kira matarka ko ka yi mata text mai daɗi na irin soyayyan nan, I love you, waye waye waye, za ta ji cewa ka mai da ita mutum. Kuma abin da take buƙata kenan. So amma yanzu an zo wani ƙadamin da in ka ɗauki wayanka ka tura ma matarka text, abin da za ta fara tunani cutar ta za ka yi. Don bata saba abin da bata saba gani ba yake.
Saba ba.
Ka gane ko? To za a cutan kenan. Kaga ƙila kuma gaskiyan ne, kai kana da wani abun da kake so ka nema a wurinta, amma bari ka bi ta wancan sigar.
Amma kuma wallahi haka ne.
Kin gane ko?
Ana yin haka.
So wannan matsalan ita ce, ai ita ce iyaye, kamar yadda na faɗa a baya, ita ma Hajiya ta faɗa, alhamdulillahi, cewa iyayenmu a baya duk ma ba su yawaita irin waɗannan maganganun na I love you, I love you ba.
Eh, amma kuma dai ya inganta.
Amma abin ya inganta saboda babu ƙarya a ciki, ƙwarya ta bi ƙwarya ce. Kai ka san matar da za ka aura, ba kana auren ba ne don kuɗi, sai dai don gidan da ta fito.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kai ma ba za a aure ka don abin da kake da shi ba, sai dai don gidan da ka fito.
Martabar.
So saɓanin yanzu, in duk lalacewan ka, ƙila za ka bi wani ɗan siyasa, lokacin siyasa ne a yanzu, a ɗaure ma gindi ka zama wani kansila ko ɗan majalisa, duk da rashin tarbiyyar ka ko kuma rashin tarbiyyar gidanku, a haka za a ɗauki aure a baka.
Za a baka aure.
Ƙwarai.
Ba damuwa da me za ka ci da ita ba, halak ko haramun. So saɓanin da, so irin wannan abubuwa su suka zo suka cakuɗe a ƙasar Hausa, wanda yana da cikin dalilai, ba shi kaɗai ba ne, kamar yadda na faɗa, dalilan da yawa.
Ba zai yi shi.
Amma dai abun tunani shine nan, idan za mu so mu inganta aure, tun da zamani ya zo, to dole sai mun ɗauki matanmu da kima da daraja da mutunci.
Yawwa. A ɗauki mace tana da rawar da za ta taka ita ma.
Na farko kenan, tana da rawar da za ta taka. So kuma ka ɗauke ta because ba don an ce kai shugaba ba ne, ka ɗauki cewa a'a, kai duk abin da ka yi takan iya gano kai abin da baka gano ba, ko da mu'amalar ka da mutane.
Ƙwarai.
Kin gane ko? Kakan haifi ɗa.
Malam, da kika yi da kika kana nan kujera, zan sake ɗan tambayan ka wannan, duk da kamar za mu koma akan Hajiya abu da ta fara yi kenan.
To,
Sau da dama muna ta ce talauci, talauci, talauci. Akwai gidan da kamar yadda muka sani komai akwai.
na'am.
Amma kawai wannan presence ɗin Uba zai kawo komai.
Na'am. Na'am.
Amma fa shi a ƙasar Hausa yanzu in namiji yana baki, kamar ɗazu labarin da na baku, in namiji yana baki ci, yana baki sha, ai wallahi ya gama miki komai, haka ake
Na'am. Na'am.
Ƙwarai.
cewa.
Wato Hajiya Aisha.
So ko yana nan ko baya nan, ko in dai zai kawo miki wannan abin ne, rawanki ne ke ki tarbiyyantar da yaranki, rawanki ne tarbiyyar ta yi kyau, rawanki ne kar ta yi kyau.
To abin da nake so ki gane, talauci daban, arziki daban, zuciyar daban.
Wadatar zuci kenan.
Wadatar zuci, fine. Duk daban-daban ne. Akwai mai arzikin da ba mai alheri ba ne. Akwai kuma mutumin da shi yana da shi amma inuwar giginya ne na nesha ga iyalan shi cikin damuwan, amma zai iya ɗauka ya kai wani wuri.
Ƙwarai.
Wanda ai an hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sadakar da ta fi tsada ita ce sadakar da za ka baiwa iyalanka, za ka ciyar da iyalanka.
Malam, lokacin namu ya gangaro, a ba mu shawara kawai a shawarance.
Na'am. Na'am. Wato shawarwarin da zan bayar shi, kamar yadda muka faɗa, zamantakewa irin wannan na ma'aurata abu ne da yake buƙatar, kamar yadda muka faɗa a baya, akwai haƙoƙan da ita macen naka ne, in ta yi ka yi godiya, ta yi ma, don ba wajibinta ba ne ta yi, abun daga gare ka ne kuma kai Allah ya ɗorawa. Sannan ba ci da sha da sutura ba ne kawai, ma'amulat na aure, ma'ana ya kamata ka san cewa yanda kake ai mazaje duka jinsin babu wanda bai da sha'awa, wanda shine ginin auren.
Shi ne.
So za ka ga wani namijin ma yana iya providing komi da kin gane ko, so amma wajen mu'amalanta da auna aure din babu.
Babu.
So wannan sai a je in akwai kana da rauni, watakila ya kamata ka tuntuɓi likitoci ne su taimaka maka da yadda za ka iya yi. Idan kuma akwai wani abu ne kana iya gabatar ko kuma sauke duk nauyinka na ci, sha, sutura da wurin bacci da waye, kai kuma ƙila kana da wasu wayanda kake biyan buƙatar ka a can, to ya kamata ka ji tsoron Allah, ka san cewa wa'annan haƙƙinka ne, iyalanka ne, kuma abin da ka yi ma wasu za a yi ma naka.
Shi za a yi maka.
So kuma bai yiwuwa, kamar yadda na faɗa a baya, kana girma kana da 'ya'ya da jikoki ya zan cewa kana zubar da mutuncinka da mutuncin 'ya'ya ahalinka a wani wurin. So ya kamata mu yi taka tsantsan, mu ji tsoron Allah, mu saka Allah a rai, kuma Allah ya ba mu kariya.
Hajiya, wata ta ce min babu abin da ya fi aure sauƙi. Kin ga wannan azabar da muke ce aure, ana ce aure da wahala, wasu suka ce wallahi in dai aka bi shi yanda ya kamata, in namiji ya ɗauki mace abokiyar zama, abokiyar shawara, abokiyar hulɗa, a gudu tare a tsira tare. In kuma macen ta ɗauki namiji ta bashi wannan girman nashi, ba ta yi amfani da damar da ya bata ta taka shi, ta nuna shi ba mai kima ba ne, ta kuma zubar masa da wannan mutuncin da shi yake tunanin yana da shi ba, auren duk zai zo da sauƙi. Ki ba mu shawara a gaɓar ƙarshe da wannan.
Ƙwarai ƙwarai. To shawarar da zan bayar shine sanda ka taso dai kamar nace kana komawa majinyaci, dole na abin wata rana ba za ka iya ba. Gida za ka dawo ka zauna. Yaranka kuma girma za su yi, kowa ya kama gaban shi. Wannan matar da ita ce, kar ka manta kamar yadda ya ce a dinga updating love ɗin nan, sai kana revisiting wannan akai akai. Yadda in 'ya'yan suka watse, wasu ma ƙilan ba sa gari, dole da ita ce a kusa da kai. Dole ce za ka dawo kuna mu'amalar ta, a za ku ƙara juna rayuwar wannan ɗinka. So haka kar ka saki a samu wannan ɓarakan ta tsakanin kai da ita, that connection between you and her. Kada ku bari 'ya'ya su overtaking komai da komai. Kai da ita ku ne ku kuka fara yauwa, ku kuka fara aure, ɓangaren su daban.
Ku zama kuna da naku.
Dan su ma suka tashi suka tafi nasu ko za su bari. In ba ku yi wannan ba, to there's going to be a huge vacuum tsakaninku, ba za ku iya cike shi ba.
Zai zama akwai rata.
Akwai space ba za ku iya cike shi ba. Saka kar ku manta da juna. Soyayya ta haɗa ku, kada ku bari ta ƙone. Kada ku bari ta bushe, ku dinga yayyafa mata ruwa ko yaya. Shine za ku kun tsufa cikin mutunci, cikin kwanciyar hankali. Ƙila ma cutukan duk za ku iya kiyaye musu na ɓacin rai da wane ne ɗin nan.
Wallahi
Sai kun gama cikin mutunci, ƴaƴanku kuma suka tashi zuwa ku biyu kuna tare wurin ku za su zo.
Suna ku suke gani a matsayin allon kwaikwayo duk inda za su je.
Yauwa, amma kuka rabu ɗin nan kuka wane ne, dole sai sun zaɓi ɓangare ɗaya. Ko ita ko kai, kuma ki gaya min wani ɗa ne dole in ba ka wuri ɗaya ba, dole ko ita da kowa da ya san uwarshi zai bi ai.
Dole sai sun zaɓa. Sai dai kawai su haƙura.
In ba ta gidanka dama can za su je. To in sun zo gidanka babu wasu a cikin gidan, ko sun zo ya kansu ƙofar gida an gaisa, maybe sun leƙo an gaisa sun fita. Amma uwarsu fa za su wuni su kwana su wane ne. Ta ƙwace maka su.
Gaskiya ne.
So dan wannan kai ma ka guje ma wannan kaɗaici a ƙarshen rayuwa. Ku tabbata iyalanku kun haɗa kansu da matanku, kuma yanda za ka control ƴaƴanka sai idan matar wasu tana yi da kai.
Tana hannunka ƙwarai.
Yauwa, in har ka kiyaye wannan, to har abada da ita da su duka suna hannunka, suna ƙarƙashin ka.
Hajiya, mun gode ƙwarai, Malam, mun gode da lokacin ku da kuma
Yauwa yauwa.
Masha Allah.
gudunmawar ku. Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin.
Allah ya datar da mu, da fatan waɗanda muka yi domin su sun ji mu da mu baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin.
Masu kallo, kamar yadda Malam Sulaiman Lawal Madas ya faɗa da kuma Hajiya Hauwa Usman suka yi magana musamman akan wajen updating love, in ji Malam.
Lalle lalle muna da buƙatar haka, ba a masu gaman da shekarunsu suka yi nisa ba, har ga ƙananan shekaru. Kada a ce an yi aure an shiga da rikici, shi wannan saurayin da kike ta kwana kina WhatsApp da shi ko kina chat da shi ko kina call da shi, in an yi aure wata 6, 5 sai ka je ka gani, sai ka abin da zaka gani zaka sha mamaki. Shi dai a wannan yanda kuka fara, ta inda kuka fara ta nan za ku yi ƙoƙari ku ɗora har yanda za ku zama allon kwaikwayo ko allon me ake cewa allon gani ko kwaikwayo ga yaranku da kuma ma masu tasowa. Aisha Lawal Umar sunana nake ce sai wani makon Allah so. Kada ku manta za ku iya ci gaba da tattaunawa wannan, ku turo mana ta kafofin sadarwa domin ku ba mu irin naku gudunmawar, inda za mu amsa kai tsaye a teburin nan kuma mu ba ku shawarwarin da ya dace, ba da mun fi ku ba, sai dan tunasarwa ne lokaci zuwa lokaci. A nan muke ce ma mu lafiya, ma'assalam.
To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu shiga zangon nan na mushakata, inda kamar yadda aka saba a wannan wata mai alfarma na Ramadan mukan kasance ne tare da sha'irai, kuma a yau za mu yi wani waiwaye domin ɗauko muku ɗaya daga cikin fitattun sha'irai da suka shafe sama da shekaru 30 suna hidima akan abin da ya shafi kasidu musamman na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina mai farin cikin gabatar muku da Malam Awwal Umar Gawuna. Wasu za su iya tunawa da kazaran na ambaci cewa Gawuna sun san wannan kasidar mai taken La'ila, wala Allah akwai tsarabar ta ciki. Malam, barka da shigowa. Assalamu alaikum. Malam, barka ku da shigowa.
Barka wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, ya ibada?
Alhamdulillah.
Kafin dai ka zo mu tattauna, ina matuƙar farin cikin samun ka a wannan zaure yau, saboda na daɗe ina burin ganin ka, amma yanzu saboda yanayi na lokaci, kasidu guda biyu, ni dai ina neman damar a gabatar mana da waccan kasida ta La'ila. Wacce ce ta farko amma?
To akwai ya Ababakari.
To shikenan ma an samu cikin ta hadi kaji cikon ta biyu ko? To bismillah.
Ababakari a sahabban Mustapha ba kamar Saddiq. Bayan rasuwar Hadija a mata ba kamar Aisha. Sosai kenan a matansa da ba wacce ya so kamar Aisha. Sosai ya Rabbu Allah da mana ƙaunar Fadima da Aisha. Sosai ku sani ita Aisha ya ce a gurin shi Ababakari Saddiqu. Ya Ababakari a sahabban Mustapha ba kamar Saddiqu. Babu komai ku gane shi sirki na Mahamudi ne. Sosai ma'ana shugaban halitta Ahmadu shi mijin yarsa ne. Sosai ko da anan na tsaya ai bayani ya fito bayyane. Sosai kai ma ka je ka duba za ka ga ba wanda ya kai kamar Saddiqu. Ya Ababakari a sahabban Mustapha ba kamar Saddiqu. Kuma a lokacin da annabi ya je sama gun masoyinsa fa. Sosai ya wuce Sidratul Muntaha har ma da kursi fa. Sosai tuni ya ishe su al'arshi dan matsayinsa gun Rabbu fa. Sosai sai ya ji murya irin ta halifa na Ababakari Saddiqu. Ya Ababakari a sahabban Mustapha ba kamar Saddiqu. Sai na yayi tambaya gun zati si da Almujtaba. Sosai ya ce na ji muryar Saddiqu gashi ban gan shi ba. Sosai to anan aka bashi amsa mai daɗi Almujtaba. Sosai ai an jiyar da shi muryarsa dan an san masoyinsa ne Saddiqu. Ya Ababakari a sahabban Mustapha ba kamar Saddiqu. Kuma a ran da ɗaha zai je hijira.
Hadi, ka yi haƙuri saboda yanayin lokaci dan a taɓa mana waccan dole mu na san duk wanda ya san ƙasidin ya san kawai takaitawa muka yi. Wannan ƙasidu ne da tabbas duk wanda yake tunawa da da zai tuno da yadda suke ratsa zukatan mutane. To kai tsaye bari mu je ga bakan da miya. Ina ganin ita ce bakan da miya ko?
Insha Allah.
To bismillah.
Alhamdulillah.
Allah la ilaha illallah, Allah la huwa illa huwa Allah. Allah la ilaha illallah, Allah la huwa illa huwa Allah. La ilaha Allah la ilaha illallah. La ilaha Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Sayyidi kai nake hange a zuciya, kai nake bege, dole ne da haɗin dage kunya da begenka Abdallah. Allah la ilaha illallah. Na musu dafa ɗan Quraishawa a kyawu ka wuce kowa, mai kyan zama mai kyan tsayuwa, musu dafa da Abdallah. La ilaha Allah la ilaha illallah. Da annabawa dukkaninsu, Mustapha kai ka zarce su, mukamin ka ya wuce nasu har ma da daraja abun Allah. Allah la ilaha illallah. Dan a ilimi ka wuce Adam, ka fi Mika'ilu da Jibril, Sayyidi Abu Alqasim mai san ka ayyana san Allah. La ilaha Allah la ilaha illallah. Kusanci ka fi Jibrilu, ka wuce annabi Halilu, dan a gane kowaye Halilu Ibrahim Khalilullah. Allah la ilaha illallah. A ɗaukaka kafi Idrisu, a kunya kafi Iliyasu, Mustapha Sayyidi masu sun bil izzi bawan Allah. La ilaha Allah la ilaha illallah. A matsayi ka wuce Musa, muƙami ka wuce Isa, siffa ka fi Bilkisa, ka zarce Yusuf Abdallah. Allah la ilaha illallah. Ma haƙuri ka wuce Hudu, a hikima ka fi Dawudu, a mulki Sidi Mahmudu, wane Sulaimana Abdallah. La ilaha.
Malam Awwal, waɗannan ƙasidu sun tuna min da da matuƙa sama da shekaru 20. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
Alhamdulillah.
Ai abu ne wanda zan iya cewa akwai ɗimbin tambayoyi wanda ni kaina nake da su. Zan iya cewa amma cigiya ce kila na daɗe ina yin ta.
Allah ya ƙara lafiya.
Dan zan iya tunawa kamar da na ambata sama da shekaru 20 na daɗe ina jin waɗannan ƙasidu naka, kuma suna ratsa zuciya matuƙa. To al'ada mukan fara da wani lokaci a tambayi tarihin mutum.
Alhamdulillah.
To amma a cikin ƙasidun kama akwai inda kake bayyana cewa a Brigade za a same ka, a Gawuna ba ka ɓacewa kai, Rabbu ya yi baiwa a gare ka, la quwwata wala haula.
Na'am. Insha Allah.
Bari mu aje maganar tarihi tunda mun san cewa baka ne kai kuma a unguwar Gawuna.
Na'am.
Amma mu shiga kan abin da ya shafi a ƙasida ita kanta.
Na'am.
A wani lokaci ka fara abubuwan da suka shafi ƙasidu?
To alhamdulillah, na fara ƙasida tun ina ɗalibi a Islamiyya.
Na'am.
A Nurul Islam Gawuna. Amma kuma harkar majalisi da bandiri kuma mun fara tun a 1990 muka fara yin rahazal na yin ƙasidu. Duk da a lokacin muka je buga bandiri ƙasidun wasu sha'iran nake yi. So daga 90 da muka tsinci kanmu a ƙungiya ta Nushida'un Nabi wal Auliya, sai ya zama Ina yin majalisi da ƙasiduna. Na fara da waɗanda nake a Islamiyya kuma har zuwa yanzu cikin falalar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am. To tafiya ce wacce za mu iya cewa ƙila an fara ta da tatata, tunda kayan maganar cewa da ƙasidun wasu kake yi. Akwai wasu ladubba a wannan lokacin ka koya wanda kake ganin sun ɗora ka a kan turbar da ta dace na har aka kai ga matakin da aka fara ƙasidun da suka samu karɓuwa matuƙa a tsakankanin al'umma?
To alhamdulillah, kullum ina faɗa a tarihi, a cikin title ɗin da aka bani cikin falalar Allah shine ina da matsayin garkuwan Sharif Rabiu Usman Baba. Dalilin haka kuwa shine lokacin da nake Islamiyya ina karambanin rubuta ƙasidu, ban san wasu ƙa'idoji na ƙasida ba, kawai tasowa a gaban malamanmu da shauƙin abin ya sa ana yin rubutun. Amma yau da gobe saboda jin ƙasidar Sayyidi Sharif Rabiu Usman Baba, sai na fahimci ana yin wani abu na kyautata haruffa wanda ake cewa ƙafiya. A jin ƙasidar garkuwa ta Sharif, na ga yana jera haruffai iri ɗaya ɗaya a ƙarshen ɗango na kowane baiti. Wannan ta sa daga baya ni ma sai na dawo a cikin ƙasiduna na fara irin wannan tsarin na ƙafiya.
Na'am.
Eh.
To maganar ƙafiya da kuma ƙa'ida. Don saboda wani lokaci ba za a je garin neman ƙafiya a sauka daga kan bigirin da ya dace ba na ƙa'ida.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Shin me ya kamata a ce mutum ya sani ko kuma ya tanada kafin ma ya rungumi abin da ya shafi wannan tsari na rubutu da kuma wato su kansu ƙasidu?
Na'am. So kamar yadda ka faɗa, har yanzu akwai sha'iran da suke burge ni idan suka zo ƙafiya ta zama ba za ta ba da ma'anar da suke so su isar da saƙonsu ba. Sai su sauka da kan ƙafiyar su cancel ɗinta.
A haƙura da ƙafiyar saboda abu ƙa'ida.
Yawwa, saboda ma'ana ta fita yadda ya kamata. So wannan abin ni a wajena in na ji sha'iri yayi haka sai ya burge ni. Sakamakon a saɓanin wanda zai ce dole sai ya ba ƙafiya haƙƙinta, sannan kuma ya sa wani kalmar ta zama bata isar da saƙon da ya kamata ba ko bata fitar da ma'anar da ake buƙata ba.
Ake buƙata.
So alhamdulillahi, ita ƙafiya baiwa ce da Allah ya ba wa sha'irai in ka duba a tarihi tun daga magabata har zuwa yanzu. So amma kaman kwalliya ce. So ko baka yi ta ba wani lokacin idan saƙo ya isa a waƙa, an abin da ake nema kenan.
Na'am.
So
Idan muka kalli daga wancan lokacin zuwa yanzu, an samu sauye-sauye kama daga salon kiɗa da kuma salon yadda su kansa ake wato yin ƙasidun. Za ka ga salon kiɗan ya an fita kusan daga bandirin nan, za ka ga akwai, bari in amfani da kalmar nan irin ta 'yan gayu, a ce akwai casu sosai a ciki. Sannan kuma akwai magana da za ka ga ana yi wani lokaci, ana wato kallon wasu ƙasidun da za ka ga ana cece kuce a kansu. A lokutan da kuke yin naku, za ka ga da wahala ka ji an fito an kushe abin da kuke yi. Me ya kawo sauyi? Me ya sauya? Me yasa ake samun waɗannan matsalolin a yanzu da za ka ji sun ce ai kaza da kaza da ake bai kamata ba? Alhalin da kuna yi kuma da wahala ka ji an ce ɗin wane zo abubuwan da kuke faɗa kun wuce gona da iri ko kun yi kaza.
So alhamdulillahi, ina faɗa kullum a fahimta ta. Shi irin fasahar da Allah yake wa al'umma bayan Allah, ina danganta ta da irin siffa ta fuska. Za ka tara mutum 1000, idan ka kalle su za ga kowanne kalan fuskarsa daban. So haka waridi da sha'iri yake samu na rubutunsa, kowanne da irin abin da yake zuwa da shi. Sannan idan muka kalli, ina na sha buga misali in ce an samu wani sabon salo na yabo wanda ni a wajena cikar mu'ujizar annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Idan ka kalli ƙasidu na magabatanmu, in ka taso tun daga su Malam Magaji, su Sharif Rabiu, su Marigayi Rufai Ayagi, su Malam Bashir Dan Musa da makamantansu, wa'anda suka bunƙasa duniyar sha'irai, sai ka ga duka suna yin ƙasidu akan gwadabe na asalin yadda ake a Islamiyya, yadda muka ji a gurin malamai. Da aka zo wani zamani sai aka samu irin su Malam Kabiru Ɗan Dogare. Kullum ni kai tsaye ina cewa shi ne ya fara fito da wani salo wanda ya saba da wancan. Za ka ji sai ka ji ƙasidun ya sai ya ji so 10 ko 20 baka ji ya kawo kissa ko tarihi ba. Da zallar Hausa yake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hakan yakan ya samu karɓuwa.
Wanda a wannan gurbin aka samu Fadar Bege.
Na'am.
Duk da fada wani lokacin ya ɗan sa kissa kaɗan. A irin salon kirarin da aka samu su Malam Hafiz Abdullah, wanda shi kuma sai ya zo ya zuba ilimi a ciki.
Na'am.
So kaga su duk in ka kalli zubin tafiyar, za ka ga salo ne na kirari. Mafi yawa da Hausa ake yaban har a gama, ba sai an ma sa ma wata kalma ta Arabiya da sauransu ba. Sannan kuma abin sai ya baka mamaki, ai annabin ne.
Absolutely.
Wannan shi sa na ce mu'ujizar annabi ce, ko ta wace siga aka yabe shi sai ka ji abin ya kai ya gamsar da masoya.
Na'am.
Sannan wannan maganar, abin da yake kawo a kasa gane maganar wani, dama can haka kamar yadda na gaya ma, kowa da irin siffarsa daban da irin yanayin abin da Allah ya bashi.
Haka.
Ba wanda muke tuhuma a sha'irai.
Na'am.
Amma dai abin ne ake ma da gwarin gurgun daren Hausa. Na tabbata duk sha'iri in ka ce me yake nufi a kalma kaza, ba zai rasa gaya ma abin da yake faɗa ba.
Zai iya gaya maka. To da na so ce a gurguje ka ba da saƙo na musamman ga masoya. Na san wasu sun daɗe ba su ganka ba, amma kana da 'yan daƙiƙa ne kamar ba su 3 ba zuwa 4, saboda lokacin ya riga ya ƙare tun
To alhamdulillah, ina jaddada fatan alkhairi ga dukkan masoya annabi na faɗin duniya.
musamman wannan wata na azumi.
Da kuma addu'ar wannan wata da muke ciki mai alfarma, Allah ya sa muna cikin bayin da Allah zai yi wa gafara, ya wa rahama, kuma ya 'yanta.
Amin summa amin. Jazakallahu khairan. Mun gode ƙwarai da gaske.
Amin. Amin ya Allah.
Mun gode ƙwarai.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a wannan zango na mushakata, inda a daidai wannan gaba kuma a wannan wata na azumi mukan kasance tare da sha'irai ne. Hakika na ji daɗin kasancewa tare da baƙonmu na yau, Malam Auwal Umar Gawuna. Tsohuwar murya ce da muka daɗe muna ji tsawon shekaru, kuma an daɗe ana hidima a wannan fanni. Na san mutane da dama sun ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan gaba, kuma kila an ji bayanan da aka daɗe ana tsammanin jin su daga bakinsa. Da wannan nake cewa ku huta lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.